Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sanin ƙarkanci da kwacin samun shirin. Alhalin jaruman Kannywood a jana'izar Saratu Gidado da aka fi sani da Mama Daso. Talata 9 ga watan Afrilu shekarar 2024, jaruma kuma uwa a masana'antar Kannywood Mama Daso ta yi mutuwar fuja'a kamar da uwanta suka bayyana. A yadda muka samu labarin, mijin yar wata uwa ɗaya uba ɗaya ne ya bayyana Freedom Radio labarin rasuwar jarumar, inda ya ce, an yi saurashe ta gaya kowa da kowa ya je kuma ya huta, yau jajiberin ce, don haka kowa ya je ya kwanta. Da lokacin tashin ta yi wajen ƙarfe 10 na safe, sai kuma aka ji ta shiru, sai aka buɗe ƙofar nan aka hange ta rai yayi halinsa. Allahu akbar. Kamar yadda kuka sani, jaruma Saratu Gidado jaruma ce mai haba-haba tare da barkwanci da mutane. Kowa ya santa, sai dai son barka game da halinta. Hakan ya sa wasu daga cikin jaruman Kannywood ke yin alhalin rashin uwa kuma ɗaya daga cikin jigo a masana'antar Kannywood.
Labari na wannan babban rashi da aka yi a yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar da kake gani dai yanzu muke jira za a yi jana'iza, shikenan ta tabbata Hajiya Saratu Gidado Allah ya ɗauki ranta. So a gaskiya personally bayan ƴan uwanta da danginta ina cikin waɗanda mutanen da zan iya cewa na yi rashi sosai saboda alaƙa ta da ita. Duk wanda ya san alaƙar mu ya san muna kyakkyawar alaƙa da ita kuma tana da kyakkyawar alaƙa da ni. Saratu Gidado mutum ce mai kalma ɗaya, wato mutum ce mai magana ɗaya. In dai ta amsa maka eh, to eh ɗin ne insha Allah. In ta ce maka a'a, a'a. Wani hukuncin Ubangiji ina jin shekaran jiya ta min text, rabona da ita last week. Amma hukuncin Ubangiji Allah sai gane samun mu. Mun yi alƙawari ta na zo gida in same ta akan wata magana da wani sako da za ta bani na ba wa wasu mutane. Cikin hukuncin Allah sai Allah ya sa ta manta. Har sai da ni kuma bayan na yi ashan na zo gidansu. Sai na kira wata na ce mata Hajjaju ina zuwa. Ta ce ta zo ina nace gida sai ta ce mun alƙawari da na ce yau na zo ce ta ce inna lillahi, na ce tabbas ka yi haƙuri na manta. So a dai haka dai muka yi ta abun nan a magana a waya, Allah ya raba ganawa. Sai dai kawai ko text ko waya haka muke ta fama da ita tun last week. Ɗazu na dawo daga masallaci sai na tarar da miss calls na abokanai da abokan uwa da abokan arziki da yawa. Tunda na bar wayata a ɗaki na tafi masallaci. Da last sai na ji waya tana ringing kafin shiga ɗaki sai na ga Mansura. Mansura ta fara gaya min wannan labari wanda kuma ashe da yawa kowa kira yake confirming a gurina shin da gaske ne ko kuwa abin da suke ji. To daga baya ni ma dai na yi ƙoƙari na kira lambar ta a kashe, sannan na fara ƙoƙarin yadda zan confirming magana ta tabbata. Ba abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya ji kan Hajiya Saratu Gidado, Allah da ya ba mu ita shi ya karɓe ta. Kuma alhamdulillah ta mutu da azumi a bakinta. Kuma alhamdulillah a wannan wata kowa ya tabbatar da Saratu ta ƙare watan a ƙoƙarin yin aikin alkhairi da neman yadda za ta yi aikin alkhairi. Ba mu da wani abu da ya rage gare mu face mu nema wa Hajiya Saratu a gafara. Kuma duk wanda ta ɓata masa muna roƙo shi ma don Allah ya duba irin yadda rayuwa take. Ba ciwo babu komai ta yi sahur ta kwanta ba ta tashi ba. To da Allah wanda take da ɗan matsala da shi ko take samun matsala da shi a social media ko a rayuwa, muna roƙo ya yi maka ya yafe mata. Ubangiji Allah ya gafarta mata, ya kyautata makwanci, Allah ya bata mafi amsa tambayar kabari. Ubangiji Allah ya sa aljanna makoma ta Annabi Muhammad ya tsare kabarinta. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Wace irin baya za a ce Hajiya Saratu ta bari a wannan masana'anta ta, kuma wane irin rashi za ku yi musamman?
Ita rayuwa a koda yaushe idan ka ce rashi ko mutum ya mutu sai dai a samu madadinsa ba dai a samu shi. Kuma yau in ka samu ka ce wane ya rasu sai dai ka samu wani ka kira shi amma ba shi ba ne. So duk wanda lokacin da Allah ya ɗauki wani da kake tare da shi kuke mu'amala da shi, wannan mutumin ya tafi. Sai dai wani amma dai ba shi. Saboda haka Saratu Gidado ta tafi, ba kuma za mu ƙara samun wata sabuwar Gidado ba. Kuma alaƙa da mutunci da aminantaka da ƴan uwantaka da muka ƙulla sama da shekara 10 yanzu da wa za ka ƙulla ta?
An zama kamar yan uwa, an zama ciki ɗaya, ana tare ko da yaushe, da daɗi ba daɗi. Akwai wani suna da ita kaɗai take gaya mun a duniya. Duk inda na ji na san ita ce, za ta ce Baban Lambu. Ko a bacci nake an kira sunan nan na san ita ce, saboda duk duniya ita kaɗai take gaya mun wannan suna. So kaga kuwa ba za a samu kamar ta ba. Ubangiji Allah ya kyautar makwancin ta, Allah ya sa ta je a sa'a, Allah ya sa tana cikin waɗanda Allah ya yanta ya gafartawa a cikin wannan wata. Allah ya sa tana cikin waɗanda Allah ya rubuta sunansu waɗanda zai yanta ya sa su aljanna wannan wata na Ramadan.
Amma mun gode.
Assalamu alaikum.
Sami Yakubu da Hassan.
Na, na,
Yakubu da Hassan. Saboda tsaro ni ma Mr.
a mu fara da shi, mu fara da shi sai mu ci bana so mu katse.
Hassan ne. Eh?
So, za mu so mu san sunanka.
To, alhamdulillah, sunana Musa Musa Yake. Dai kira na an fi kira na da Sabi.
Na ji kana cewa kuna tare da marigayiya Saratu Gidado bai fi kwana 3 da suka wuce ba. Ya ka karɓi, ya ka samu wannan labari na rasuwarta?
Yau ina gida ina bacci, irin wanda dai irin azumi yake yi ya ce bari ya ɗan rage lokaci. A wayata na ji ana tana ta ringing, tana ta ringing. So wanda ya kirawo ne yake faɗa mun, wallahi yana faɗa mun so zuciyata ta tsinke. Jikina ya kama rawa. Saboda Allah shi ke da komai, abu ne da baka taɓa tunani ba. Yana faɗa mun memorikanta da abubuwan da suka faru, ko in ce suka faru tsakaninmu, da yanda alaƙa ta take tsakanina ni da ita, su ne suka yi ta damun zuciya. So alhamdulillah, sai dai mu mata addu'a. Allah Ubangiji ya ji ƙanta da rahama. Kuma ni ina ganin dole rasuwar ta ƙara taɓa ni sosai. Duba ga yanda a kwanaki muka ɗauka fa muna tare ni da ita. Akwai set ɗina da na fara, wanda fim ɗina da na fara kenan series, kuma ita na saka a matsayin yarinya. So wannan abu irin nishaɗi da yanda irin aka gudanar da sana'ar a lokacin su ne abubuwan da nake tuna kuma nake kan tuna. Allah Ubangiji ya jiƙanta da rahama.
Ana ganin Hajiya Saratu a matsayin wata jagora a cikin wannan masana'anta. Wane irin gibi za ka kwatanta rasuwarta da ta bari a cikin ku?
So gaskiya magana ta Allah, da akwai irin mutanen da idan suka rasu, musamman a wannan sana'a tamu, samun wanda zai maye gurbin su abu ne mai wahala. Magana ta Allah. Musamman idan kai duba ga yanda ita wato Mama Daso babbar jaruma ce, tsohuwar jaruma ce, ta ga jiya ta ga yau. So samun wanda zai iya maye gurbin ta ma ban san, sai dai komai lamari ne na Ubangiji, amma dai kafin a samu na tabbata abu ne mai wahala kuma za a yi. Amma masana'antar Kannywood haƙiƙa ta yi rashi. Babba ma kuwa. Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata.
Allah ya mata rahama, mun gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a koda yaushe.